Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momi Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To bara ki ji, Nusaiba matar aure ce, ba kuma matar kowa ba ce face ɗana Abdul Jabbar. Nan cikin Anta Amarya ya hau tsuma, Dadi kuwa take a gurin ya faɗa mata yadda auren 'yar amana da Abdul Jabbar ya kasance. Ai nan Anta Amarya ta fara salati da sallallami, da saurinta ta fita. A sashin Daɗi ta yi sashin ta kai tsaye ɗakin 'yar amana ta shige, kawai sai ta yi turus. Dan ganin ƙaninta kwanciya rungume Nusaiba a jikinsa yana wasa da gashinta. Ai da gudu Anta Amarya ta ƙarasa ta zuba mishi wani uban mari, ba shiri ya miƙe. Damƙarsa Anta Amarya ta cikin masifa ta ce, "Don ubanka me ya kawo ka ɗakin nan har ka rungume matar mutane? A abin da dama kuke yi kenan ban sani ba." "A'a anti, ba ta da laifi. Bacci na zo na same ta take yi." Wani marin Anta Amarya ta ƙara mishi ta ce, "To wallahi ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Kai garin nan ma ka bar shi. Duka ka nufi Lagos ka je can ka nemi abin yi, domin wallahi ba za ka kashe min aure ba. Don kuwa ina son mijina. Ita Nusaiba da kake soyayya da ita to matar aure ce, domin kuwa ɗan Alhaji wato Abdul Jabbar babban yaron gidan nan shine mijinta tun tana ƙarama aka musu aure." Wani ihu mai ƙarfi Jalaluddin ya saka wanda ya sa Nusaiba ta tashi a baccin da take yi. Ganin da namiji a ɗakin ya sa ta ta ja blanket ta rufe jikinta. Cikin tashin hankali Jalaluddin ya ce, "Ƙarya ne anti. Ba wanda ya isa ya raba ni da matata Nusaiba, ƙarya ne, ina son ta. Ba wani ƙato da zan bar wa ita." Jin haka ya sa 'yar amana ta tashi a guje ta ɗauki zani ta ɗaura. Sannan cikin kuka ta ce, "Anti, me yake faruwa ne? Nusaiba a ce ke matar Abdul Jabbar ce, mijin Fina? To ya zama dole ku rabu da Jalaluddin." "A'a anti, ni ba zan rabu da Jalaluddin ba, ina son sa. Shi ne farin ciki na. Ta yaya kike so in yi kishi da Fina? Haba anti, so kike yi mom ta kashe ni? Ni ban san wani Abdul Jabbar ba, ku kuka san shi, ni dai Jalaluddin na sani." Ikram ce ta shigo ɗakin cikin ɓacin rai ta ce, "Na ji komai Nusaiba, kuma na tambayi Daɗi ya sanar da ni komai. Saboda haka dole ki zauna da yaya Abdul Jabbar in dai ke ba mai manta alheri ba ce." Kuka sosai 'yar amana ta saka wiwi. Dadi ne ya shigo har ɗakin da kansa, wani mugun kallo ya yi wa Jalaluddin. Sannan ya ce, "Ina so ka yi haƙuri, ka bar gidan nan tun kafin Abdul Jabbar ya gano ko kai wane ne, domin kuwa ba shi da mutunci akan abin da yake so. Saboda haka ka yi haƙuri. Ni na yi kuskure da ban sanar da kowa matsayin Nusaiba ba, amma yanzu kowa zai sani. Saboda haka ka bar gidan nan, ba na so ka kuma dawo shi har abada." Haka Jalaluddin ya sa ƙafa ya fice a ɗakin yana hawaye, ita ko Nusaiba yana ficewa ta yi lu ta faɗi sume a gurin. Da gudu Ikram da Anta Amarya suka yi kan Nusaiba suna girgiza ta. Cikin kuka Anta Amarya take cewa, "Baby, dan Allah ki tashi, kar ki mutu, dan Allah ki tashi Nusaiba. Ba zan iya jurar rasa ki ba, domin rasa ki babbar illa ce a gare ni. Don kuwa kin riga da kin zama wata ɓangare na jikina, ina jin kike ɗin tamkar ƴa ce ko kuma ƙanwa a gare ni." Amma ina, duk maganganun da Anta Amarya take yi ita kam Nusaiba 'yar amana ba ji take yi ba. Da haka cikin kuka Anta Amarya ta taso, ta dubi Daɗi ta ce, "Please Daɗin yara, don Allah ka taimaki rayuwar yarinyar nan kar ta rasa ranta." Cikin tsawa Daɗi ya ce, "Me kike so in yi? Rahama, na ba faɗa miki yarinyar nan matar aure ce da mijinta, kuma mijinta shi ya kawo ta gidan nan. Shin so kike na rusa auren ɗana da ita? So kike na rusa auren ɗana da ita saboda ƙaninki ko kuma me?" "A'a Daɗin yara, ba haka nake nufi ba, amma wancan auren an yi shi ne bisa wani dalili. Ba lalle ba ne ba in suna son junansu, don Allah ka duba lamarin nan da kyau." Wani dogon tsaki Daɗi ya ja, sannan ya fice ya bar sashin Anta Amarya cikin ɓacin rai. Ita ko Ikram da gudu ta fita a sashin Anta Amarya. Sashin mom ta shige ɗakin ta, wayarta ta ɗauka tana kuka. Ta ta kiran wayar Abdul Jabbar tana ringing amma ba a ɗaga ba. Dole Ikram ta haƙura ta koma sashin Anta Amarya. Ta samu Nusaiba ta farfaɗo, domin tana fita Anta Amarya ta zuba mata ruwa ta farfaɗo. Tana kiran sunan Jalaluddin. Duban ta Ikram dai ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Nusaiba.
Jalaluddin ba zai bar ki ba, zai dawo gare ki domin yana son ki. Kuma a yanzu na fahimci irin son da kike wa Jalaluddin, dole ne yayana ya yi haƙuri. Ya bar ki, ki auri zaɓin ki, domin kuwa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ɗan uwansa abin da ya so kansa. Saboda haka ki yi haƙuri ki daina kuka. Anta Amarya ce ta ce shikenan Ikram, Nusaiba, duk ku kwantar da hankalinku guri ɗaya, ku bani nan da kwana 2 zan nemo mana mafita. Ko da dare ya yi tsala wanka Fina ta yi ta saka wata fitinanniyar rigar barci sai zabga uban ƙamshi take yi. Dama da wurin mom ta gama musu girki don mom ita kaɗai ta shiga kicin ɗin ta girka wa ɗan nata abin da ya fi so. Wato tuwon shinkafa, miya alayyahu da busasshen kifi. Fina kuwa na zaune a bakin gadonta ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa, ta san mom ce. Da haka sai ta tashi ta je ta buɗe ƙofar. Ko da mom ta buɗe sai da ta kawar da kai saboda irin shigar da Fina ta yi. Sannan mom ta ce maza sako hijabi mu je, na san yanzu dai ya dawo ko ma ina ya je. Komawa Fina ta yi ba don ranta ya so ba, ta ɗauki ƙaramin hijabi ta saka a kanta. Sannan suka fita a ɗakin suka nufi bakin ƙofar ɗakin Abdul Jabbar. Mom ce ta ƙwanƙwasa ƙofar sannan ta dubi Fina ta ce maza je kan dining na shirya masa abinci. Ki ɗauko ki yaudare shi ya ci sosai kin ji? Zumbura baki Fina ta ce ni fa mom kin san ba wai na saba da wahala ba ne ba. Sannan ta tafi tana bubbuga ƙafafu. Mom kuwa sai buga ƙofa take yi amma shiru har Fina ta ɗauko abincin ta dawo, don haka mom ta tura ƙofar kawai. Sai ƙofar ta buɗe, shiga suka Fina ta ajiye tiran hannunta a kan ƙaramin tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Mom kuwa cewa ta yi ki zauna a bakin gadon ki jira shi, maybe ya shiga wanka ne. Bari ina zuwa zan kawo miki wani turare. Fina kuwa zama ta yi a bakin gadon har da ma kwanciya. Gashi maganin matan da ta sha sai mintsininta yake yi. Zuwa can sai ga mom ta shigo da wani fitinannen turare a hannunta a cikin kwalba ta bawa Fina ta ce gashi ki shafa wannan a ƙasan mararki. Dan lokacin da muke ɗasawa da daɗin ku idan na shafa wannan turaren ɗumaucewa yake yi. Dariya Fina ta ce dama man ko ma manya kuna amfani da irin wannan kayan. Murmushi momi ta yi sannan ta ce Fina kenan. Ai dama wannan kayan namu ne ba naku ba ne. Karɓa Fina ta yi ta shafa a take a gurin har mom za ta fita sai kuma ta dawo ta ce ke wai ina son ɗin har yanzu bai fito ba ne? Mom bai fito ba. Jikin ƙofar bayan mom ta je ta bubbuga amma ta ji shiru, don haka sai ta murɗe ƙofar ta buɗe. Wayam ta gani ba kowa a ciki. Tashin hankali. Nan fa mom da Fina suka fara zagaye ɗakin suna kwala mishi kira amma shiru. Kuka Fina ta sa ta ce kin gani ko mom? Baya fa gidan nan, kila ma ya daɗe baya kwana gidan nan saboda ƙin da yake min. Ki yi shiru daughter. Bara na tambayo mai gadi ina zuwa. Haka mom ta fita a wannan daren tana kwala kiran sunan mai gadi. A guje baba mai gadi ya taho yana cewa lafiya Hajiya? Eh lafiya. Kaga shigowa Abdul Jabbar gidan nan ne? A'a Hajiya, ai tun safe da ya fita bai dawo ba. To shikenan. Sannan mom ta yi ƙofa ta koma cikin falo, nan ta ga Fina tana ta kaiwa da kawowa a tsakiyar falon. Kallon ta mom ta ce my Fina sai dai haƙuri fa domin kuwa mijinki bai dawo gida ba har yanzu. Sa hannu Fina ta yi aka ta ce na shiga uku. Ni Fina yanzu mom ya zan yi, gashi turaren da na shafa sai mutsini na yake yi. Haƙuri za ki yi ki je ki kwanta a ɗakinsa, maybe zuwa anjima ya dawo. Wucewa mom ta je ta yi kwanciyarta domin bacci take ji. Ita ko Fina ɗakin da ta nufa don yau kam ta tabbatar Abdul Jabbar ba a gidan yake kwana ba, shi yasa baya neman ta. Da haka maganganun ƙawarta Zuli ya faɗo mata inda take cewa ki je ki kashe kanki akan ɗa namiji a banza, yanzu haka shi yana can yana holewarsa ke kuma kina nan kin hana kanki sukuni. Da haka Fina ta ci kukanta ga magungunan matan da ta sha sun dame ta. Da haka ta ɗauki wayarta ta saka lambar tsohon saurayinta da ke kanta. Ta kira wayar ringin biyu aka ɗaga. Cikin dashewar murya Fina ta ce my prince kana ina? Ni ce Fina. Wani ihu aka yi daga cikin wayar na jin daɗi sannan ya ce my sweet Fina kwana da yawa. Ina nan a hotel da ‘yan matana ina goge zafin rashin ki amma har yanzu zafin na nan. Shi kenan my prince yau kam zafin zai fice, ka jira ni a hotel ɗin gani nan zuwa. Wani ihu ya kuma yi sannan ya ce ina jiran ki, ina nan a cikin hotel ɗina. Abdul kuwa bai tashi farkawa ba sai da gari ya waye ya haske sannan ya farko da sunan Allah a bakin shi. Ɗaga kai yayi ya kalli gurin, wasu matasa ya gani kewaye da shi majiya ƙarfi da mugayen makamai a hannunsu.
Cikin firgici ya tashi ya ce, "Ina matata Nusaiba?" Nusaiba? Ya faɗi sunan da ƙarfi sannan ya ce, "Kar ki ci amana ta Nusaiba, kar ki soyayya da wani na. Ina son ki Nusaiba." Tafi aka yi rab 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 sannan aka ce, "Da kyau ɗan soyayya. Wato ka ajiye min ɗiyata tana wahala, kai kuma ka je kana holewarka ko ƙaramin ɗan iska." Abban Fina ne yake faɗa yayin da suka shigo gurin shi da muƙarrabansa, wato Alhaji Bilyaminu da Alhaji Halliru. Abban Fina ne ya zauna a gabansa akan kujera ya ce, "Kai ƙaramin ƙwaro, wato ba za ka fita a harkar mu ba ko? To mun ji komai, domin kuwa muna da rahoton komai a kanka tsawon shekaru. Har ƙaro ilimi da kai a harkar bincike, kuma yanzu ma ka dawo ne da nufin ka yi rub da mu, to mun fi ƙarfinka, ƙaramin ƙwaro ne kai. Alhaji Bilyaminu ne ya ce, "Abin da ya sa muka kawo ka nan ba komai ba ne illa wa'innan kuɗaɗe masu yawan gasken da za su fito daga hannun gwamnati muke so mu hau kai. Shi ne kai kuma ka baza duk wani tsaro a kai tun baka ƙasar, to ka yi ƙarya yaro, mu ɗin muddin kana son rayuwarka dole ne ka cire hannunka a kai, in kuma ka ƙi kawar da kai, kawar da kai za mu yi, to mun ba ka da wani amfani a gare mu, don kuwa ‘yarmu ma saboda makwaɗaiciyar uwarka take zaune da kai, domin muna da labarin komai da yake tafiya. Cikin harzuka Abdul Jabbar ya ce, To sai me? Ku kashe ni mana, sai me? Ni dama kun hutar da ni daga wannan ruɗin takaicin zaluncin da kuke yi wa talakawa. Ga kuma haɗa ni da mahaifiyata da ‘yar kuke yi. Don haka ni rayuwata ba ta da sauran amfani. Ku kashe ni kawai. Dariya Alhaji Aliyu ya sannan ya ce, "Ba za mu kashe ka ba, amma za mu yi bincike a kanka, za mu raba ka da abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka. Muddin baka cire hannunka a kanmu ba, wannan shine last warning ɗin da za mu yi maka." Abban Fina ne ya baɗa wa Abdul Jabbar powder a fuskarsa, tuni Abdul Jabbar ya faɗi a gurin ya sume. Matasan da suke gurin suka cicciɓe shi suka fita da shi a gurin cikin motarsa inda suka tare shi, nan suka mayar da shi. Mom kuwa ko da gari ya waye tijara ta tayar Abba kan wai shi ya hana Abdul Jabbar kwana a gidan saboda baya son aurensa da Bina. Shi dai Dad ko kula ta bai yi ba, ta yi tijarar ta ta gama ta haƙura. Dadi kuwa kaf layukan Abdul Jabbar ya nema amma suna kashe. Don haka ya zauna yana jiran ya ga ta ina Abdul Jabbar ɗin zai shigo, domin kuwa ransa ya ɓaci sosai. Abdul Jabbar kuwa sai da rana ta yi sosai zafin rana ta buge shi a cikin motar sannan ya farka yana bin inda yake da kallo. Komai da ya faru ne ya dawo masa a ƙwaƙwalwarsa. Wani murmushin da ya fi kuka ciwo ya yi sannan ya ce, "Tabbas ba zan bar ku ba. Ba zan bari ku ci gaba da aikata ɓarna a ƙasar nan ba. Kuna cutar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, tabbas na yi alƙawari. Ni ƙaramin ƙwaron da kuka raina sai na kawo ƙarshen zaluncin ku a ƙasar nan." Sannan ya tashi motarsa ya yo gida. Yana shigowa gida ya ci arba da Dadi a harabar gidan, fakin ɗin motarsa ya yi a parking space sannan ya fito ya gurin Dadi. Dadi kuwa na kallon sa ya ɓata rai. Ƙarasowa ya duka a gaban Dadi ya ce, "Dadi, barka da warhaka. You are very stupid man. Ashe dama kai mutumin banza ne ban sani ba, ina ka je ka kwana ka bar matanka? To na ji duk abin da kake yi kuma na gani. Ni ba za ka mayar da ni mutumin banza ba, saboda haka ka kwashe dukkan matanka a gidan nan ka koma gidanka da ka gina." Amma Dadi, ba na son musu Abdul Jabbar. Sati ɗaya na baka domin na san kana da kuɗi. Ka gama duk wani shiri nan, ka gama wani shiri nan da kwana 5, ka ji na faɗa maka. Ranar Juma'a mai zuwa za a yi walimar bikinka da amaryarka, ita ma Ikram da ita zan haɗa, in ya so ta ƙarasa karatunta a gidanta. Amma Dadi, don Allah ka saurare ni, ina da uzuri, hankalina ba a kwance yake. Abdul Jabbar, ashe dama ni mutumin banza ne a gare ka, ina faɗa kana faɗa. A'a Dadi, ka yi haƙuri. Ya dai rage naka, ka je ka samu amaryarka tana nan a sashin antin yara. Fuhu Dadi ya fice a gidan ya nufi masallaci. Abdul Jabbar kuwa daskarewa ya a gurin, mamaki ya kama shi, wai amaryarsa a sashin antin yara. To wace amaryar tashi kenan? Ba dai Nusaiba ba 'yar amanarsa. Fuhu ya shige falon mom ya ci sa'a kuwa ba kowa, don haka ya wuce ɗakin Ikram. Ikram kuwa tana kallonsa ta tsorata da yanayinsa, jikinta na rawa ta miƙe tsaye ta ce, "Lafiya yaya?" Cikin masifa ya ce, "Ina amana ta da na bar miki yau shekaru 4 kenan?" Yaya, wata amana kuma? You are very stupid Ikram. Yarinya da na ce ki kula da ita tamkar kanki ko kuma ni, tana ina?
Ya yi magana da ƙarfi cikin rawar murya da tsoro Ikram ta ce, ai ita ce a sashin Anta Amarya. Kamar yaya Ikram, ban gane ba? Ita ce yaya, ita ce dai Nusaiban da Anti Amarya ta wayarwa kai ta zama kamar ba wadda aka kawo daga ƙauye ba. You are very stupid, Ikram. Na tambaye ki wannan? A'a yaya, ka yi haƙuri. To na ji. Ko ma menene, ina so yanzu ki je ki shigo da ita ɓangaren nan in ganta. Ina jiran ki a ɗakin nan. Amma yaya, amma me? Ban fa son musu. Shikenan yaya, zan gwada, don kuwa da wuya ta biyo ni sashin nan saboda tsanar da su mom suka yi mata. Shi yasa ba ta shigowa. To na ji, ina jiran ki a lambun gidan nan. Maza in gan ku tare. To yaya Abdul Jabbar. Sannan Ikram ta juya ta bar ɗakin cikin tsoro. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.